Gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wani ɓangare wato na sharhin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo. Inda yau muke tare da Nasiru Gwangwazo, wanda shine edita na jaridar Leadership a Yau wata ke fita a kowace rana. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. To Nasiru, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Assalamu alaikum.
To tana ganin kusan manyan labaran da suka yi fice da yau akwai abin da ya shafi naɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na sabon shugaban hukumar EFCC. Wanda ke da mun san cewa ana ci gaba da tafiyar da wannan hukuma ne bisa shugaba na riko, wanda ke kuma ɗaya daga cikin daraktoci ne a ita wannan hukuma. Tun ta ake samun ido a ga shin wa za a kawo, to yanzu dai ta faru ta ƙare. Sannan akwai kuma batun abin da ya shafi rigingimun nan na ƙabilanci da suke ci gaba da ruruwa. Mun ga yadda gwamnoni na arewa sun yi tafiya, sun yi takakkiya zuwa jihar Oyo domin su tattauna da masu ruwa da tsaki a wannan yanki don a ji me musabbabin wannan rigimu da ya sanadiyar rasa rayukan al'umma da dama sakamakon rigimar da aka yi ta wannan kasuwar ta Shasha da ke jihar Oyo, wanda ya sanadiyar kashe al'umma da kuma rasa dukiyoyi da dama. To da farko dai bari mu fara ga shi wannan ɗin da aka yi wa Abdulrashid Bawa a matsayin sabon shugaban hukumar EFCC. Tun dama mun ga irin kwamacalar da aka dinga fuskanta a baya sakamakon irin zarge-zargen da yawa akan shi tsohon shugaban hukumar, wato Ibrahim Mustapha Magu, har ta kai ga dakatar da shi zuwa kafa kwamiti na bincike, wanda ke har yanzu dai an kai ga rahoton shugaban kasa, al'ummar kasa dai sun sa ido su ga me zai wakana. Amma dai yanzu tun daga sabuwar riga an kawo, da yawa suna ganin akwai ƙalubale da yawa da zai iya fuskanta, sakamakon ana ganin shi ma'aikacin na wannan kuma bai kai ga irin manyan daraktocin wuta wannan hukuma wanda suke a cikin su aka tunanin kila ko za a ɗauki wani a tsakanin su. Da farko dai ya kallaci wannan da aka yi.
To gaskiya naɗin ya zo da sababbin abubuwa waɗanda ba a saba ba. Daga farko dai za ka iya cewa shi kansa wanda zai saukan, shi Umar wanda yake riƙo, za a iya cewa idan har ya kai ga miƙa ragamar hukumar ga sabon shugaban hukumar, to an samu canjin da ba a taɓa samun canji irinsa ba a hukumar, domin ba a taɓa samun shugaban hukumar EFCC ya gama lafiya ba a tarihinta.
Tun da aka
Tun da aka kafa ta zuwa yanzu, duk wanda ya hau to insha Allah zai gama a cikin rikici.
Ko da ya tsige ko kuma dai
Eh, zai yakan yi rigima da yawanci gwamnatin da take a ƙarshen mulkinsa. Ribadu ya yi da 'Yar'Adua, ɗaya mun gani, Farida Waziri ta zo ta yi da Jonathan. To haka shi wannan Lamurɗe.
Amma shi Lamurɗe
Ko da yake shi to za a iya cewa Lamurɗe tasa da sauƙi shi ma, amma dai in ka kula shi ma ba wurga shi aka taɓa yi ya tafi, aka kai shi ma zonal aikin ɗan sanda kawai zai kula da wata area ba ne, shi da ke riƙon mukamin EFCC gaba ɗaya. To kaga an yi ta samun da matsaloli gaskiya. Magu kowa ga yadda abinsa ya zo.
Wanda ke kusan zamu cewa nashi ne ma ya fi.
To nasa ya yi muni shi ma sosai. To wanda ya gaje shi kuma yanzu alhamdulillah sai ya gode Allah.
Duk da cewa shi ɗan gajeren lokaci.
Eh, amma dai ya gode Allah ɗin, tunda an yi ta samun rigingimu akan duk wanda ya hau wannan mukamin, sanda zai sauka baya gama lafiya, shi ya gama lafiya. To abu na biyu kuma an samu wani canji wanda ba a taɓa samun canjinsa ba. Na farko canjin shi ne wato yadda aka ɗauki ɗan cikin gidan hukumar aka bashi riƙon mukamin hukumar. A tarihin hukumar daga waje ake ɗauko ɗan sanda, ma'ana ba mu ainihin ma'aikacin EFCC ba ne duk waɗanda suka jagorance ta a baya, ko dai tsohuwar 'yar sanda ko tsohon ɗan sanda ko ɗan sandan da yake kai, irinsu ake ɗaukowa a ba mukamin. To amma a wannan karan an ɗauki wanda yake ma'aikacin hukumar EFCC ne, wanda a nan aka koyar da shi, a nan ya girma har ya kai mukamin da yake kai, har kuma yanzu aka bashi wannan dama. An yi ta shan kiraye-kiraye ana cewa watakila da za a samu wani canji na cewa maimakon a dinga zuwa waje ana ɗaukowa, Me zai hana a gwada ma'aikatan cikin gidan a gani? Wasu na ganin 'yan sanda ci hanci da rashawa ya yi katutu a gindinsu. To me zai hana a ba wanda ba ɗan sanda ba a gani? Kaga misali an ba wa, in ka kula, hukumar ICPC, wacce take ita ma tana yaƙi da cin hanci da rashawa ne, wacce take kama abokiyar tagwai ta EFCC ce. Tsofaffin alƙalai ake ba, za ka ga ba a taɓa samun wani kes ko wani hayaniya ko wani tashin hankali akan shugabancinta ba. Amma hukumar EFCC kullum da ake ba 'yan sanda da tsofaffin 'yan sanda, za ka ji ba a gama lafiya. To don haka yanzu da aka ɗau wani ma'aikacin EFCC aka ba wanda ba ɗan sanda ba, wataƙila a samu canjin da a baya ba a sami irin hakan ba. Banda wannan kuma, shi wannan sabon shugaban hukumar, idan ka kula za ka ga cewa matashi ne, yaro ne matashi, shekararsa 40 kwata-kwata a duniya. Saboda haka kaga kamar za a ce to bari an fara gwada matasa a wato mukaman da suke suna da sensitive ne a ƙasar, a gani shin za su iya. Kamar yadda misali an ba da ɗan shekara 40 da wani abu an ba ministoci, kamar ministan sadarwa, kamar ministan jin kai, shekarunsa 40 da kaɗan. To ana ganin ya abubuwan za su zama. Kaga ita ma shi ma wannan shugaban hukumar EFCC ɗin da aka ɗauka aka bashi, shi ma gwaji ne ga matasa, a ga za su iya ko ba za su iya ba. To irin waɗannan abubuwan su ne dai za a ce wasu.
Amma misali game da abin da ya shafi irin ƙwarewarsa akan aiki, duk da cewa bisa irin nazari da muka yi akan shin wane ne mashi Abdulrashid Bawa ɗin, mun ga cewa ya samu ƙwarewa akan abin da ya shafi irin bincike da ya shafi duk wasu laifuffuka, wato na 419 ko kuma zamba da almundahana irin wayannan, kuma ya bi wato wasu ƙorafe-ƙorafe, kuma in ce shari'o'i da dama wanda ya shafi, ko kuma in ce almundahana da aka wata shafi manyan 'yan Najeriya, ko kuma in ce manyan shugabanni, wasu ma tsofaffin gwamnoni ne da kuma tsofaffin ministoci. Misali kamar shine ya yi bincike gwamnan jihar Niger, tsohon gwamnan jihar Niger Babangida Aliyu, da kuma tsohuwar ministan man fetur Diezani Alison Madueke, da kuma sauran manya-manyan tuhume-tuhume da dama. Kuma bisa irin nazarin da muka ga, mun ga akwai wato ya nuna cewa ya nuna jarumta da kuma ƙoƙari akan wannan abubuwa. Kana ganin da cewa yana da ƙarancin shekaru, kuma sannan shekarun da ya riga ya kwashe a wannan hukuma shekaru 16 ne, zai iya ɗaukar ragamai ta kanta wannan hukumar har a samu canji fiye da waɗanda suka riƙe ta baya?
To, ka san idan ka kula, in kai la'akari da ƙarancin shekarunsa da kuma abubuwan da ya, to za ka ce zakakuri ne shi. Saboda haka za a iya masa kyakkyawan zato. Domin wanda yake da wannan shekarun kuma ya zo ya yi waɗannan abubuwan da ka lissafa, yana gwada cewa zakakurin mutum ne. Yana da abin da ake cewa kwanya, yana da ƙwaƙwalwa daga dukkan alamu. Kuma ai shi abin ma da ya koya kenan, harkar bincike da gano laifuka irin waɗannan. Duk training ɗin da ya samu, ya sassamu training akan irin waɗannan. Kuma kakkamanta digirinsa da ya yi akan tattalin arziki ya yi digiri. Kaga magana ce wacce ta shafi harkar kuɗi, ta shafi harkar hada-hadar kuɗi da shige da fice, shigen irin waɗannan. Saboda haka za ka iya masa kyakkyawan zato, sai dai kuma shi ne ya zo ya abin da yake ba a zata ba. Amma dai gaskiya akwai alamun za a iya cewa za a iya masa kyakkyawan zaton zai iya yin wani abu. Wato ƙalubalen da watakila za a ɗan fuskanta, wani ƙalubalen ba nasa ba ne. Misali, za ka iya samu a ce irin kamar a samu ƙabilanci na cewa irin daga kudu su ce me yasa EFCC kullum ba a bawa ɗan kudu sai ɗan arewa. To za a iya samun wannan, wasu za su iya zuwa su yi wannan ƙalubalen, su yi wannan cewa su ba su gamsu da irin wannan ba, ya EFCC kullum sai dai ɗan arewa ne, kuma kakkamanta ana ta samun feluwa, me yasa a gwada ɗan kudu mana? Wannan ƙabilancin zai iya shigowa.
Yanzu ma na wata ƙungiya wato da ke fafutukar kula da kare martaba da kuma ci gaban yankin kudu maso kudancin Najeriya da kuma wato Najeriya ta tsakiya, wato Middle Belt kenan. Duk da cewa yanzu haka mun ga wasu ƙungiyoyi wanda suka shafi ƙungiyoyi na kudu ne masu kare martaba al'ummar kudu da kuma wata da ke kare martabar tsakiyar Najeriya sun fito sun fara ƙalubalantar wannan naɗin da aka yi wa shi Abdulrashid Maina, har ma suna kira ga shi shugaban ƙasa da Ya gaggauta wajen yin ya duba har ma wasu zargi da suke tunanin ake mishi. Kana ganin wannan za a ɗauki a matsayin kuma ƙalubalen da kake magana ke?
Eh, ƙwarai kwa, ƙwarai da gaske. Shi ne abin da nake magana a kai. Za a ce a tarihin hukumar me yasa kullum sai dai a kawo shugabancin ta arewa, ba a gwada 'yan kudu? Kuma kakka manta an akwai matsaloli da yawa da suke ta faruwa. To kawai wannan sentiment ɗin na ɓangaranci zai iya shigowa, kuma sai a yi amfani da wannan matsalolin da akan samu a kafa hujja. Amma duk da dai ba a nan take ba, bai kamata a dinga kawo ƙabilanci ba.
Yin aiki ta kanta na hukumar, ganin cewa akwai wasu waɗanda suke kusan na gaba da shi ne a ita kanta wannan hukumar, sun fi shi matsayi da kuma suna
Na'am. Wannan yana daga cikin wato shi ma ƙalubalen da zai fuskanta, domin ko da yake za ka ce sai dai a ce sa'anninsa a hukumar babu gaba da shi, to sai dai ya zai yi da irin waɗannan, shi ne abin da za a fuskanta, tunda shi su ne set ɗin farko da aka fara horarwa a matsayin manyan jami'an hukumar EFCC. To kuma an zo an shugabantar da shi a kansu. Yawanci waɗanda ake kawo daga waje, za ga tsari na aikin gwamnati da yawa ana kyautata zaton dama suna gaba da su. Wasu sun shekara 20 suna aiki, wasu sun shekara 25, wasu 30 ma, dama suna gaba da su. Amma shi yanzu sai dai sa'anninsa, saboda kaga zai fuskanci wannan ƙalubalen ma. To amma kakkamanta shi yana cikin waɗanda ake kallo a matsayin zakakurai dama. Don haka ko da zai fuskanci wannan ƙalubalen, a su ma sun san cewa yana cikin waɗanda suke da basira sosai, suke da gogewa. Don haka watakila in ya iya tafi da abubuwan, ƙalubalen zai iya sauƙi, zai iya sauƙi.
Ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi ziyarar da gwamnonin Arewa suka yi zuwa jihar Oyo domin bin kaji da kuma ɗaukar matakai don a ga an samu dawwammamen zaman lafiya a wannan jiha sakamakon rigimin da aka yi na tsakanin nan na rigima tsakanin Yarabawa da Hausawa a kasuwar Shasha da ke jihar Oyo. Kana ganin wannan ziyarar suka za ta yi tasiri domin wanzar da zaman lafiya a wannan yanki da kuma kawo ƙarshen irin ƙabilanci na rigimin ƙabilanci da suke yawan tasowa, musamman ma ɗan tsakanin daga yankin kudancin ƙasar nan?
To ni gaskiya abin da na fahimta da yanayin zamantakewar Najeriya, kamar ba za a daina ƙabilanci ba. Duk abin da za a yi ba zai sa a daina samun wannan ƙaiƙayin na ƙabilanci ba. Amma irin wannan matakan da gwamnonin suka ɗauka da kuma wanda za a iya ci gaba da ɗauka za su sa ƙabilancin ya zama baya tasiri wajen haifar da rikice-rikice da tashin hankali. Amma ƙabilanci za a ci gaba da samunsa a yanayin yadda Najeriya take tafiya. Sai dai a yi faɗa, a yi kashe-kashe irin wanda aka gani a wannan kasuwar Shasha ɗin, ta yi idan shugabanni suka ɗauki matakan da ya kamata ba za a dinga samunsa ba. Tunda yanzu misali sun zo sun yi wannan, an kakkashe mutane, an tada hankali, an yi abubuwa. Shin idan aka fara ɗaukar matakan fansa fa daga ƙasashen arewa, kaga akwai matsala. Saboda haka zuwan da za su yi, su je su tattauna da shugabanni, a su zo sannan su dawo, in suka ji za su samu bayanai na ya abubuwan suka faru, sannan kuma su bawa gwamnonin can wasu bayanan da ga yadda ya kamata ku yi abubuwa saboda mutanenmu. To in suka dawo da bayanan da suka zo da shi kuma suka ba da waɗancan, in gwamnonin suka yi abubuwan da ya kamata a jihohinsu, wataƙila za a kwantar da hankalin jama'a, za kuma a hana ɓarkewar rikici. Amma ƙabilanci daga dukkan alamu ba za a daina shi ba a Najeriya.
To wani abin ban tsoro, yanayin da aka fara samun, aka fara canza wato kalamai marasa daɗi tsakanin wasu daga cikin gwamnonin ma kansu. Mun ga irin maganar da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi akan abin da ya shafi wannan rigimu na Fulani, musamman tun wanda ya faru na kwanakin baya. Da lokacin da gwamnan jihar Ondo Akeredolu ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya koro Fulani daga jiharsa. Gwamnan jihar Bauchi ya fito ya yi magana, wanda ke kuma maganan da ya yi ɗin nan ba su mutanen kusance shi gwamnan da ya magana kan wannan abu, shi gwamnan jihar Ondo bai ji daɗin wannan magana ba.
Har ma yake cewa bai cancanci ya zama gwamna, wai gwamnan Bauchi bai cancanci ya zama gwamna.
Su kansu gwamnoni ma sun kasa samun fahimta da cewa akwai dai bambancin jam'iyya.
Ya kake kallon cewa su kansu za a iya ɗaukan matakai domin ga cewa an shawo kan wannan irin ƙabilanci da kuma rashin fahimtar juna?
Shi za na ce maka, wato irin wannan ziyarar da irin wannan tattaunawar za su iya taimakawa, amma ƙabilanci ba za a daina shi ba, sai dai a daina tada hankali, a daina faɗa, a daina kisa, sai dai kawai a ci gaba da mu an mana kaza, a ita gunaguni, wataƙila ya tsaya iya nan in an yi abin da ya kamata. Kaga in ka kula, wato ɗaya daga cikin abin da ya sa aka fara yin hidimar ƙasa a Najeriya don a yi maganin wannan ƙabilancin ne, amma kaga bai magani ba. Ya kamata a ce 'yan arewa su je kudu su cuɗayya da 'yan kudu, su abokai, su auratayya, 'yan kudu su zo arewa su abokai, su cuɗayya, su auratayya. Wannan zai rage, saboda wannan alaƙar da za a dinga ƙullawa za ta rage ƙabilanci, za ta rage ƙiyayya da gaba da rashin fahimtar juna. To amma kaga bai tasirin ba, wasu ba da ma a soke yin hidimar ƙasa NYSC kwata-kwata saboda bai serving purpose ɗin ba. To kaga wannan bai aiki ba, to ina ga wannan kuma zai zo ya aiki? Sai dai kawai za a iya dai hana faɗa, a iya hana tashin hankali, a iya hana abubuwa da yawa irin wannan na a kashe mutum ko a jiwo wani rauni ko a ɓarnar dukiya, amma gunaguni ni ban ga alamun an ɗauki hanyar
Sau tari za ga cewa irin wannan rigimin da ake fuskanta, za ga sukan fara ne da ɗan ƙaramin abu. Ko ita na wannan kasuwar ta jihar Oyo, na ita wannan kasuwar ta Sasa, za ga ana maganar wani ɗan amalanke ne bige wani Bayarabe, kusan da kana abu mai fara. Kaga za a ci ɗan ƙaramin abu ne wanda ke dace an yi haƙuri da ba a kai ga ko da a kai ga wato asarar dukiya ma, balantana irin da aka yi asarar rayuka da dama. To kana ganin babu wani tsari da ya kamata ce su kanta gwamnatin ta kafa wasu dokoki da kuma tsare-tsare wanda yake dole ne duk inda al'umma suke mu'amala a dinga bi domin kawar da irin wannan rashin haƙuri da kuma samun ƙananan rigimu su zama manya?
Ka san already dokoki akwai su. In ka je ka kalli kundin tsarin mulkin Najeriya, ya fayyace komai. Duk inda kake ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne kai. Ba ƙabilanci a ciki, ba addinanci, ba ɓangaranci. Abubuwa ukun nan babu su a kundin tsarin mulkin da ba a yarda da su ba. Idan ka je duk inda, gara ma ɓangaranci kaɗan, domin ana cewa in ba a haife ka a gu ba, ba ka da asali a gu, kuma in baka tashi a gu ba, in ka je gun sai ka shekara 1 sannan kake da damar ka tsaya takara. To wannan ne zaka ce ya ɗan nuna wannan bambanci. Shi ma kuma ai taimako ne na dan ka fahimci yanayin gun, ka san ma me za ka yi wa mutane dan ka amfane su, ba kawai a zo a zaɓe ka ba amma baka san ma me suke buƙata ba. Za ka ga akwai wannan. To san haka in maganar doka ce, akwai doka, amma yanayin mu'amalar shine matsalar. Kuma wannan na ga kamar yadda kake tambaya, watakila sai an yi amfani da ƙungiyoyi, misali kamar ƙungiyoyin 'yan kasuwa da suke a kudu ko waɗanda suke a arewa, za a iya amfani da su a dinga ƙoƙarin sa fahimtar juna da rarrashin jama'a da kaucewa irin waɗannan fitintunu. Kamar ƙungiyoyin matasa, su ma za a dinga amfani da su wajen a dinga rarrasa juna. To watakila irin misali yanzu kaga kwanan nan na ji ɗaya daga cikin shugabannin matasa a arewa, na ji shi ana hira da shi a rediyo, yana cewa in suka ci gaba da yin wannan abun, to muna kira ga mutanen mu su dawo, su kawai su haƙura da zaman kuɗin su dawo, mu ma za mu ɗauki mataki a kan mutanensu da suke nan. To kaga sai an yi amfani, kaga irin wannan furucin yana da hatsari, sai an yi amfani da irin waɗannan ƙungiyoyin na matasa da suna iya fusata in an yi ba daidai ba, wajen su dinga rarrashi ana kwantarwa da mutane hankali.
Don kada a zo a yi Ya haifar da ɗa mai ido.
Don kada, yawwa. Kwarai da gaske.
To Allah ya kyauta. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abun da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nasiru Gwangwazo, wanda ga muku edita ne na jaridar Leadership a Yau wata ke fita a kowace rana. To Nasiru, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Assalamu alaikum.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan miki a kashi na biyu, inda a ɓangaren.